Shine hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo kan wato Hashim. Hashim sunansa Umarul Ala, sunansa na gaskiya kenan, kuma ɗan Maka ne kamar inda aka sani, kuma haifaffen Maka ne. Kuma Hashim shine wanda mutanen Maka suka yarda da cewar a ɗauki duk wata hidima ta Maka a danƙa a hannun Hashim. Aka ɗauko rawanin Annabi Haruna da takalmin Annabi Musa, wa'annan guda biyu 'ya'yan Imrana ne, mahaifiyarsu Suwai ba sunanta. Sannan aka ɗauko sanda ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam, aka ɗauko zoben Annabi Sulaimana, aka ɗauko tutan Nizari, aka haɗa wa'annan kaya aka bai Hashim. Wanda duk wannan kaya suka zauna gunsa to ya zama shugaban Makka. To wannan lokaci aka tara waɗannan mutanen Makka suka yarda da cewar Hashim shine shugabansu, aka ɗauki wannan kaya aka danka masa. To Hashim ɗin nan kamar inda aka sani ya yi aure a Makka, kuma ya haifi 'ya'ya guda shida, matansa uku. Daga cikin 'ya'yansa akwai Nazara, akwai Safada, akwai Umara, akwai Sa'atu, akwai Ruqayyatu, akwai Khaladatu, akwai Sha'sa'a a wata ruwaya. Wa'annan su ne 'ya'yan Hashim, aka ce guda bakwai, aka ce shida. To amma duk da wa'annan 'ya'ya da Hashim ya haifa guda shida, hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana jikinsa bai fita ba. To shi kuma Hashim gashi ya tsufa, amma an ka gan shi kyakkyawa fes saboda hasken manzon Allah ya ratsa jikinsa. Ka san in hasken Annabi yana jikin mutum zuƙe ma tsufa yake, tsufansa baya fitowa. Amma da hasken ya rabu da kai sai tsufan ya bayyana a tare da kai. To Hashim haka yi zama gashi babba ya tsufa, amma wannan haske na ma'aiki ya cika jikinsa, saboda haka ya janye wannan tsufa. To Hashim abu ya matsa masa, yaya za a yi wannan haske na jikinsa ya koma kan matarsa don ta haifa masa ɗa wanda hasken Annabi Muhammadu zai koma kan wannan ɗan? To Hashim bai samu wannan ba. Abin ya matsa ya matsa ga Hashim, har ta kai yana ɗawafi, yana ɗawafi, yana ƙudurcewa Ubangijin Ka'aba ya taimake shi iga ɗansa wanda hasken manzon Allah zai koma kansa. To wata rana ya je kwarin Maka ya kwanta, sai ya ji wani atifi a bayan Ka'aba ya ce, ya Hashim, duk Maka ba yadda za ka aura wannan haske i koma kanta, sai ka bar Maka ka tafi Yasariba, shine Madina. Idan ka je Madina ka tambayi wata ‘ya da ake ce mata Salma binta Amru ibn Hudashi ibn Mazini ibn Najjari, wahum ahlul adyafi wal ifafi. Hashim, tashi ka je ka aure ta. Hashim sai farka, yana farkawa ya duba bayan Ka'aba bai game masa magana ba, sai ya tafi gida. Su 40 ne, 'ya'yan Abdulmanaf ne, duk babansu ɗaya. To akwai shaƙiƙinsa ana cewa Muɗallabi. Sai ya tashi ije gun Muɗallabi, ice ya ɗan uwana, ka san mai kwaɗayi ne ni akan in ga hasken jikina koma kan ɗana. To hasken nan na jikina bai koma ba, amma na ji wani atifi ya ce duk Maka ba matar da zan aura wannan haske i koma kanta sai na ban Maka na tafi Yasariba. Kuma a Yasariban ma ba kowace mace ba, akwai wata da ice sunanta Salma, yar Amru, yar Kudashi, yan Mazini, yan nan jari. Wa'annan su ne ma'abota kamewa da daraja a cikin Yasariba. In tashin jiyan aure ta. Muɗallabi ce, dan uwana Hashim, wannan yadda ka faɗa na santa. Duk Maka, duk Madina gaba ɗaya Sariba ba mace mai darajar ta mai kimata, sai dai kai ka fita asali, ka fita kima, ka fita daraja. Ko buƙata ba za ta biya ba sai da ma'abocin biyan buƙata. Kai tattali, ni ma ne tattali, yan uwa su tattali, mu tashi mu je Sariba a auro ta. Ba inda za ka je a duniya ka nemi ya a hana ka, babu ita, ni na san ba wannan. Kuma kana zuwa ma kan ka so kai an so ka Hashim, saboda hasken da Allah ya ajiye jikinka, hasken annabin ƙarshen zamani, hasken Annabi Muhammadu. Shikenan a wannan lokaci sai Muɗallabi ya tattali, Hashim ya yi ya ɗebi kuyangi da bayi, shi ma Muɗallabi ya ɗiba da sauran 'yan uwan nan nasu. Mutanen Makka suka rako su, sai ka saki zuwa Usfahan.
Suka yi ban kwana da su a nan. Mutanen Makka suka dawo, 'ya'yan Abdulmanaf suka tafi Yasriba. To suka ɗauki hanya, suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, har dai mutanen Yasriba suka yi bacci. Aka ce kamar ƙarfe 1 dare, kamar ƙarfe 2 dare, a wata ruwaya kamar ƙarfe 3. Mutanen Madina suna bacci, ya sun rurrufe ƙofa. Mutanen Makka su kuma sun kusa zuwa wani waje da ake ce zai masa Saniyatul Wada'i. Saniyatul Wada'i ɗin nan, idan mutum zai shigo Madina ana ake tararsa, idan zai fita nan ake raka shi a ban kwana da shi. Wasu duwatsu ne da dabinai a wajen, sai mutanen Yasriba suke ce masa Saniyatul Wada'i. Ta nan ma aka tara Annabi Muhammadu lokacin da zai shigo cikin Yasriba ɗin, wato da zai hijira daga Makka zuwa Madina kenan. To a wannan lokaci akwai wani Bayahude, shi kadai Allah ya tashe shi a tsakiyar dare a Banu Quraiza, sai ya fito. Yana fitowa sai ga yamma da Yasriba wani irin haske ina tashi a sama. Sai ya fito ya hau kan wani dutse, sai ga wani ayari ya taho a tsakiyarsu, sun kunna wata irin fitila mai kyalli mai haske, ƙura tana tashi a cikin wannan fitila. To su a wannan lokacin in sun ga irin wannan, wasu mutane ne suka taho za su ci su da yaƙi. Saboda haka wannan bai Yahuda ya kururuwa, ice: "Ya ku mutanen Yasriba, Yahudawa da Nasara da Larabawa, ku fito, kowa ya tsare kansa gidansu, ko kuma kowa ya tsare mutuncin gidansu." Suka fito da makamai gaba ɗaya a wannan lokacin mutanen Yasriba, suka zo nan kusa da Saniyatul Wada'i, suka lallaɓe da takubba da kibiya da mashi, suna so su ga suwaye za su kawo musu hari cikin garinsu. Suna ƙara suwa Saniyatul Wada'i mutanen Makka, sai suka tarar da wasu mutane a lallaɓe a cikin kwari, wasu akan dutse, wasu akan bishiya, sun auna su da kwari da baka, sai suka tsaya. Wasu daga ciki suka sako suka ce: "Ya za ku shiga cikin garin mutane tsakiyar dare, kuma alama ku da kayan yaƙi a tare da ku? Menene buƙatar ku? Me kuka zo yi?" Sai Muɗallabi ice: "Ya ku mutanen Yasriba, kuna da girmama baƙi, ga ku da yawan kanwa da yawan gishiri, kuna da yawan dabino, kuma ku ne mutanen da kuka fi kowa zaman lafiya a duniya wannan zamanin. Ba komai ne ika mu wajen ku ba. A cikinmu ne wani aka yi masa ishara da izo ya auri wata mace ana ce mata Salma, ya Amuru ɗan Kudashi ɗan Mazini ɗan Najjar, wahum ahalul abiyafi wal ifafi." To a cikin wannan ayari akwai Amuru baban Salma, ita yadda aka je aurenta kenan. Sai fito ce: "Marhaban bikum, ahlan wa sahlan, lale sannun ku da zuwa. Na ji kun ambaci wata ya, to yar da kuka ambata ‘yata ce. Wane ne izo gunta a cikinku?" Sai suka buɗa aka nuna ma Hashim. Da ya kallo zuwa fuskar Hashim, sai ya ga ƙyalli da sheƙi da walwali na hasken Annabi Muhammadu ya cika fuskar Hashim. Sai ce: "Lalle wallahi wannan da kuka ce ya zo neman auren ‘yata, na yi kwaɗayinsa a raina, na so shi a raina fiye da inda izo ina son wannan ‘yatawa. Daga ina kuke?" Suka ce: "Mu mutanen Makka ne." Ice: "To ƴan nan tawa na ɗauke ta na bai wannan ma'abocin hasken, duk da dai ban mallake ta gaba ɗaya ba, ta yi aure ta kuma aure, tana da wani zaɓi, rabi kanta rabi ni, to ni na ba shi kaina," in ji babanta kenan. "Yanzu kuma ƴan nan tawa tana kasuwar Banu Ƙainuka, ita ce shugaban matan Yasariba, ita aka naɗa. Idan mutanen Makka za su saurara haka dawo, abinci da masaukin baƙi yana gidana. Idan mutanen Makka suna buƙatar in shige gaba mu tafi da su zuwa gun 'yan nan kasuwar Banu Ƙainuka, na ba su kallo biyu, shine zaɓi guda biyu." Muɗallabi ya kiran ɗan uwan Hashim, ice: "To Hashim, mun dace, ka ji mahaifinta abin da ya faɗa. Ya kake gani, mu tsaya i sauke mu a gidansa ko mu tafi kasuwa gun yar?" Hashim ce: "To dan uwana Muɗallabi, buƙata ba ta biya sai da mabocin buƙata. Yarinyar nan tun da shugaban mata ce, ba mu san lokacin da za ta dawo ba, yau ne, gobe ne, jibi ne, sati ɗaya ne. In dai har ya ba mu wannan zaɓin haka ne, to.
To mu roƙe shi mu tashi da shi mu je kasuwar a nemi aurenta. Muɗallabi zai ce ya Amru, abin da kai mana mun gode, amma abin da muke so in ba damuwa mu je kasuwa gun yarinya. Ice ba damuwa, ku zo mu je gida ku ajiye kayanku sai mu ƙarasa kasuwa. To yanzu an zo gidan Amru an ajiye kaya, an je ma kasuwar, misali kasuwar Banu Qainuqa. Ana zuwa kasuwa, mutanen kasuwar duk inda Salma ta yi suna binta da kallo. An ce a wannan zamanin a duk duniya kaf ba mace mai kyanta, ba mace mai gashinta, ba mace mai asalinta a mata ta duniyar wannan zamanin. Saboda haka a kasuwar Banu Qainuqa duk inda ta yi kallonta ake. Akwai yaranta bayi wanda suke ɗauke da gashinta. An ce a duniya a zamanin ba a taɓa samun mace mai yawan gashinta ba. Tun daga ka gashinta yake ya zuwa dunduniyar kafarta, naɗe shi ake mata dakonsa duk inda za ta je. Hisa mutanen kasuwar kowa kallonta ike, kuma duk wanda ije da niyyar aure ta sai ta ji a ranta ba za ta aure shi ba, ko ma ta rinka ganin bai isa shi wanda ya aure ta ba. To a ƙarshe da Hashim ije wannan kasuwa aka kafa masa rumfa sai ya zauna. Babanta yasa aka kawo cikui da dabino da ruwa aka ajiye a rumfas. Mutanen kasuwa sun yi zaton wasu mutane ne za su yi kaya, sai suka fito wannan kasuwa don su ga waɗanda suke mu'amala ne ko wanda ba mu'amala suke ba. To duk wanda ya leƙo kasuwa ikan Hashim, hasken Annabi Muhammadu sai ya zuke shi kawai, sai zira ma ido. Ka san ana kallon Hashim daɗa kyau ike kamar Annabi Yusufa alaihi salatu wassalam. To shine a wannan lokaci mutane suka taru aka cika, kowa da ya zo mai ake kallo da ya kai ya kalla shi sai ya tsaya kawai shikenan. To ita wannan yarinya sai ta yi kasuwa ta ɗaɗe gaba ɗaya, ita da ake kallonta an daina kallonta, an tafi kallon wani abu wanda yake shi kamata a kalle shi. Sai ta ga ba kowa a kasuwa, ta ce a'a, ina mutane suka yi ne? Sai wata kuyangar ta ce ga wani taro can dai ane, ta ce je ki ki gano me ake yi. Kuyangar da ta je ta leƙa ta kalla shi sai ta yi zaman ta kawai bata dawo ba. Ta dawo shiru bata dawo ba, hasken manzo Allah ya zuƙe ruhinta baki ɗaya. Sai ta ce ke kin ga na aike ta daga ta je ta gano ta dawo, je kike. Ita ma tana zuwa sai ta zamanta. To sai ta tunanin kai yaran su kare, bata san me ake agun ba. Ta ce ku zo mu je. Ta to da yaran gaba ɗaya, tana zuwa ta leƙa me ake, ita ma sai hankalin ta ya tafi kan Hashim. Wato Hashim ya zuƙe ta. Babanta ikewaya kasuwa gaba ɗaya bai ga yarsa ba. Ya ga to ai ta taho kasuwar, sai ce ba ya dawo ayarin Hashim. Yana dawo ayarin Hashim, yana kallo bayan kallo sai idansa ike kan yarsa, ita ma ta shiga layin kallon masu Hashim. Sai ya kewaye ce Salma, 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 ta yi shiru ba ta ji shi ba. Sai sun ya ɗauki tsakuwa sai ya jefe ta, ta waiwayo. Tana waiwayowa sai ta ce ya babana, wani mutum na gani mai kyau kyakkyawa mai faranta rai a gun kallonsa, gun wa ido? Ice wallahi yata duk ya sari ba bai zo gun kowa ba sai dan darajarki, kina san shi? Sai ta yi murmushi ta sun kuyar da kanta ƙasa. Sai ce to kin ga tattare ƙawaye ki koma gida, kin ban amsa kina son sa. Ka san a wannan lokacin idan aka ce da yarinya kina so sai ta yi murmushi ko kuma ta sunkuyi da kai ƙasa ko ta hawaye. Idan ta kuka in aka taɓa hawaye ya sanyi ƙarara tana so, in aka ji ɗumi-ɗumi ba ta so. Ilimin wannan lokacin kenan. Eh to kaga su ilimin su ne wannan. Eh to shine a wannan lokacin ta taho Amur sai ya kewaya ce Muɗallabi ce na'am. Yace ai ina ganin kun yi nasara, ka ɗauki ƴan uwanka da ni gaba ɗaya mu koma ya sariba. To yanzu yarinya ta shiga gidan mahaifinta Amru, shi ma Hashim ya zo ya sariba an zauna. Babanta yana shiga sai ya buɗe wani ɗaki ice a kira Muɗallabi. Da ya shigo sai ce ka kira Hashim, ke kuma isauri ki je ɗakin kafin su zo, ki je ki zauna ku gaisa. To Hashim ya shigo shi da Muɗallabi, ita ma ta shigo suka zauna suka tattauna tsakaninsu. Ta ji ta gani ta amince, ta ce a lokacin da na ganka kafin ma ka buɗe baki ka ce kana so na, ni sai na ji ina ma ka yadda ka aure ni. Kuma sai mahaifina ya ce ma ai baka zo gun kowa ba sai dan ni. Ya ake ka sani? Ice eh akwai maganganu da yawa, amma yanzu ba zan gaya miki ba sai na aure ki muna zaune sai in baki wani tarihi yana da tsawo.
Ta ce to shikenan, amma kada ka damu da duk abin da mahaifina zai nema a gunka na sadaki, don mutanen Yasriba suna girmama sadaki a wannan zamanin. To za a taƙaice ta koma gun mahaifinta, shi kuma ya fito, babanta ya sa aka yi walima, aka yanka shanu, aka yanka raƙumai, aka kawo cikui, aka kawo dabino, aka rarraba a wannan wajen, aka yi gayya. Kuma duk da wannan taro da aka yi, mutanen Yasariba sun san cewar akwai baƙin Maka da suka zo, amma sun zo aurar wata yarinya ne a Yasariba, amma manya-manyan malaman ban san me yake ciki ba. To shedan yana bayyana a wannan lokacin, sai in shiga irin ta yaran Hashim, in shiga wani bawan Hashim, yana shiga sai ije gidan Amuru. Salma tana tarba kayan walima, ana fitowa da shi. Yana shiga ice, ya ke Salma, gunki na zo. Ta ce saurayi daga ina? Ice ni bawan Hashim ne, amma wannan mutum yana da wata al'ada guda uku, na ga baki binkici al'adarsa ba, kyansa kawai ya ɗebe ki akan ki aure shi. Ta ce eh gaskiya ne. Ya kai wannan saurayi mai daraja mai ba da shawara, menene al'adar Hashim? Ice na farko, Hashim matsoraci ne, a gun yaƙi idan ya ba da baya ba a kama shi. Na biyu, marowaci ne, hannunsa haka yake baya kyauta. Na uku, ma'aluli ne, mai ƙosa da mata ne, idan ya auri mace duk inda ta yi wata ɗaya biyu sai ya sake ta yi wata. Haka ne? Eh. To saurayi na gode, kuma kai wa bishara mai kyau. Yana fita Salma sai ta fashe da kuka, ta shiga cikin ɗaki, ta ji ma ba ta son Hashim, sansa ya karanta. Babanta ya zo ɗiban akusa na walima, sai ga yarsa tana kuka, sai ce ke Salma, ya lokacin murna da farin ciki ke kike bayyana da bacin rai? Ta ce ya babana, kana so in ji kunya, sarki wane, sarki wane, mai kuɗi wane, mai kuɗi wane, mai mutunci wane, kowa ya nemi aure na naki, amma ƙarshe za ka zo ka haɗa ni da wani mutum wanda yake da wata mummuna al'ada kai baka gayan ba. Yace eh gaskiya ne, ina zuwa. Sai fito waje taron ɗaurin auren. Ina mudallabi? Yace gani. Ce zo, menene al'adar dan uwan Hashim? Yace eh yana da ɗabi'a guda uku. To gaya musu. Ice ɗabi'arsa ta farko, sunansa Umarul Ala, saboda kyauta ake ce masa Hashim. Hashim ɗin nan da ake ga min hashama ne, wato maka duk wanda ije maka inda shi a nan garin maka tambaya ka ji, ba inda ike sauka sai gidan Umarul Ala, shine Hashim. Saboda karya kashin rago, karya kashin raƙumi, karya kashin sa, karya madurguji na cikui, karya tuwo na alkama, shine aikinsa dare da rana, safiya da yamma. Sai ake ce ma hashama, mai karyawa, in zuba a daro, iciyar da masu zuwa maka. Duk wanda zai je maka a duniya gidan Hashim ike sauka, don su ne masu Ka'aba, su ne masu Zamzam, masu Makama Ibrahim, masu dutsen Abaka Baisu, masu Safa da Marwa, tun na gidansu ne. To wannan sai ta sa ake ce ma Hashim kawai. Sai ce haka ne. Ice kyauta shine al'adarsa, hannun Hashim a haka yake kullum. Ice to ɗaya kenan. Ice abu na biyu, sadaukin sadaukai ne. Idan kana so ka gwada shi, ga bishiya nan ƙofar gidanka, ɗauki gatari ka bashi, ka ce Hashim muna so ka sare mana bishiyar nan. Ice wa rabul Ka'aba, ina rantse ma da ubangijin Ka'aba, kalba zai idariya ya ajiye gatarin gu ɗaya. Idan ya ritsa shi irin gume shi idirtiji ga wannan bishiyar, sai dai balle ta kura ta tashi jefar da ita gu ɗaya. Shi yasa Hashim ba a faɗa da shi, da ya riƙe mutum za a ce shikenan Hashim ya kashe wancan. Ka ji kashin yanda Hashim yake. Ice ɗabi'arsa ta biyu kenan, sadaukin sadaukai ne, bai taɓa kai hari ba sai an dawo da nasara, in dai ya shige gaba magana ta ƙare. Ice haka ne. Ice to na biyu, na uku shine yana da riƙon aure, matansa uku, ƴaƴansa shida, matan nan suna nan, ƴaƴan nan suna nan. Abin da ya kama gunka yana da wani sirri, ba na so in gaya ma, in ya auri ƴan ita za ta gaya ma sirrin Hashim. Sai ce gaskiya na gode, ba sai ka gaya ba. Sai koma. Ina Salma? Ta ce gani. Wanda duk ya gaya miki maganar nan ƙarya yake, kin ji ɗabi'arsa kishiyar abin da aka gaya miki, mai kyauta ne, sadauki ne, mai riƙon aure ne. Ta ce haka ne, to babana na gode. Ide ba akusa ya fita, ta ci gaba da walima. Shedan yana tsugune bai nasara ba, sai canja kama ishigar mace, i koma kuyanga kuma tashi, tunda.
Can ɓarin ba a samu nasara ba. Sai ya shiga, yana shiga sai Salma ta ga mace fara doguwa kyakkyawa, ta ce ke ‘yan mata daga ina? Ta ce a ni ku yanga ce mata shi mijin da zaki aura. Muna can muna tattauna, mun ji an ce zaki aure shi, amma mutumin nan yana da wata al'ada mara kyau, amma ke baki binciki al'adar nan ba, da kin zo hannunsa za ki gane kuskurensa. Ta ce to ke kuma wace ce al'adarsa? Al'adar nan ai da ji nake na turo wani ya zo ya gaya miki, marowaci ne, mai kosa da mata ne, matsoraci ne. Ta ce a'a, to a ce mutum bisi ƙarya, to ke na gode. Kawai sai ta koma ɗaki, sai ga abu ya zo. Kina ina ta fito iganta a cikin fushi, ice me aka yi kuma? Ta ce baba wata budurwa ce ta zo, bata san ɗan iska shedan ba ne. To duk shi yawancin shiga ya wannan wata budurwa ce, kaji kaji kaji, ice kinga za a ji kunya, duk wanda ba kya zaton izo ɗaurin auren nan fa ya zo. Saboda haka shawarar da zan baki, bari a ɗaura auren nan, idan ya samu al'ada ɗaya daga cikin wasu al'adu to zan baki dama, ni zan shige gaba ma a kashe auren. Ta ce shi kenan na yadda. Shedan yana gu ɗaya bai nasara ba, sai ya fita yana kuka shi kuma. To akwai Yahudawan Banu Quraiza, akwai Banu Nadiri, akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Arqidi, akwai Najarana. Wa'annan sun yi tarayya da mutanen Yasariba, Larabawa kenan. To wa'annan akwai Nabiga ibn Dahitul Yahudi, akwai Armalu ibn Qaiduri, su ne manya-manyan malaman duniyar wannan zamanin. Kuma aka dace 'yan Najarana ne su wa'annan, su ne asalin Bani Isra'ila, irin jikokin Annabi Yaquba dan Annabi Ishaqa jikan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To saboda haka a wannan lokaci sai suka fito ɗaurin auren suka zauna. Shedan da i fahimci wa'annan Yahudawa ne sai ce to ba in shiga irin ta malamin su, sai ya ga Hebron irin babban malamin nan, ina tun karo gun wa'annan su Armalu manyan malamai ne, sai suka miƙe mas wajen aka miƙe. Shedan ya zo tsakiya ya zauna, yi kinkim da shi haka, ba san shedan ba ne. Ka san da sai in shiga fa ije gidanku i barna ya ta'adi i fita, sai ka shigo a ce yanzu kai abin da zaka kenan, ka ce ba ni ba ne, a ce kai ne mana rufa'i da zaka yi mana yanzu yanzu ka zo kai ta'adin ka dan baka da kunya. Nan ko shedan ne. A zamanin Annabi Ibrahim ne aka batar da shi, da har yanzu ya buwayi mutane, ka kwara da aka siranta shi. Eh, to shine a wannan lokacin wato an zauna za a ɗaurin auren, duk wanda aka gayyata ya zo, babanta ya zo, danginsa sun zo ga baki ɗaya. To mutanen Yasariba suna gabatar da al'ada ta sadaki, wanda dama a tsarin addinin musulunci ko yanzu kafiri da kafira suka musulunta ba a canza musu aurensu, a aurensu yana nan. Abin da za a tambaye shi lokacin da za ka aure ta, ka ba ta kuɗi? Idan ya ce eh na ba ta, ko bai ce sadaki ba, iya sun karɓa, eh shi kenan matarsa ce, ba buƙata a canja ɗaurin aure. Kawai sai dai in suna ya saba addinin musulunci, kawai a nemi a canja suna, wato a ce ko sunan gunki ne ko sunan wani abu ne da bai kamata ba. To a wannan lokaci mutanen Yasariba, ko in ce duniyar zamanin, su sun yadda da in ka ba da sadaki kawai ka ɗauki mace shikenan, kuma addini ma da izo dama haka ya tabbatar da shi. To a ƙarshe shi Amur ya tashi da 'yan uwansa ya ce ya ku mutanen Makka, ya ku masu girmama baƙi, kuma ya ku waɗanda ƙafa ba ta yankewa ga barin garinku, wanda ɗaki wanda ba ka masa a duniya yake garinku shine Ka'aba, kun zo gare mu kuna nema, muna kwaɗayin ku fiye da inda kuke kwaɗayin mu, amma muna gabatar da wata al'ada ta sadaki. Ba don wannan al'ada ta sadaki ba da mun ɗau 'yan nan mun ba ku kyauta saboda sha'awar wannan izo neman aure a tare da mu, amma me kuka ga ya kamata ku bayar sadaki? Sai Amur ya zauna. Muɗallabi ce to sun nemi sadaki yaya? Ice ka tashi duk abin da ka faɗa aini na faɗa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, yayan Abdulmanaf ne. Sai Muɗallabi ya miƙe ice ya ku mutanen Yasariba masu girmama baƙi, masu yawan dabinai, masu kanwa da gishiri, lalle mun zo gare ku muna neman iri, mun ɗauki dinariya 100 mun biyo ku, mun ɗaura ƙumi 100 mun biyo ku.
Mun ɗau doki 100 mun bai yakku, wannan kima ta yi. Shaidan dama ga shiga a wuri baban Salma, sai ya zuro hannu ko kafa imin tsini babanta da ikalle, sai ce a'a. Sai ya miƙe ya ce, ya ku mutanen Makka, kun takaita akan sadakin yanmu, dinariya 100, raƙumi 100, doki 100, amma an takaita sadaki. Ice to Hashim ya ice kara musu. Ita shi ice to za mu ɗauki raƙumi 10 da doki 10 da dirami 40, autar waya 100, mun ƙara yaku, wannan kima ta yi. Sai zauna, shaidan ya kuma zuro hannu imun tsini baban yarinyar nan, ikallace ice a'a, ba kimar yakka bace. Sai muke ce, ku mutanen Makka, kun kusa da kimar yata. Mudallabi ce to Hashim kaji ba, ice ƙara musu, ice za mu ba ku kuyanga guda biyu, mai mata cefane, mai mata shara, mai mata wanke-wanke, za mu ba ta bayi, sannan za mu ɗauki dirami guda 100 mu ƙara mata. Yaya wannan kima ta yi? Muɗallabi ya zauna, sai amur zai miƙe, shaɗan yi mutsine shi, ice kai dattijo, ya sun faɗa zan yadda ka ce kai in yadda a cikin mutane. Shaɗan ya ce ni na ce kakka yadda, ice kai ne ka ce kan in yadda mana. In ba ka so ko idan bai yi ba ka kawo shawara ma. Ice yawwa yaro, shawara za ka tambaya. Ni ina ganin ba kuɗi da ƙadara shi ne i kamata a bai yakka ba, abin da ya kamata a nema abu biyu ne. Yan nan taka yanzu a duniya ina ganin ba mai kyanta, ba mai darajarta. To tun da haka ne kuwa, dabarar da ya kamata a yi, za ka nema ka ce a ware gu a Yasariba, mutanen Makka su siya a yi kuɗi, a gina mata gida. Idan an gina gida, a tafi Nilu, can Nilu a ware maza ƙarti a biya su, su yi ta haƙa, su yi ƙaton rami tun daga Nilu i shigo Yasariba, i kewaye gidanta, a ɓallo ƙoramas ta zo ta kewaye gidan. Ya zama ba kowa ne zai rinka zuwa gunta ba, duk wanda zai zo gunta ya zama sai an ɗauki jirgin ruwa an saka shi a ciki, yana zuwa da sun gana, suna gama ganawa i koma, ita kuma ta shiga ɗakinta, i zamo kallo ma ba sai an mata ba. Wannan shine sadakin yarka, shi kaɗai zaka nema. Sai Muɗallabi ice kai ko shaidan kai ne, kai shaidan ne ko? Sai Hashim ice ni ma ina ganin shaidan ne. Sai ya miƙe tsaye ce ni ne shaidan. Hashim ce kai shaidan ne. Sai ya Hashim ya riƙe shi. To jikin shaidan ya fi auduga laushi. Sai ji hannunsa ina tafiya a jikinsa, duk ya wawake jikin nasa kamar irin suit kamfo ɗin nan, duk inda ya taba kawai sai ya lankwame jikin shaidan. Shi kuma Nabiga ibn Dahitul Yahudi da Armanu ibn Qaiduri sai suka miƙe, saboda me? Sun ga kamar an riƙe jikin malamin su, wato babban malamin Yahudawa kenan, a idan su malamin sa ne, malamin su ne. To shine a wannan lokacin sai Hashim ya riƙe shi kam, Nabiga sai ya zo zai fusge hannun Hashim, Mudallabi sai ya riƙe hannun Nabiga, Armanu ibn Qaiduri sai ya zare takobi. Mutanen Makka a shirye suke gaba ɗaya, yan uwan Mudallabi ɗin nan su ma suka zare nasu. A ƙarshe dai faɗa ya afku. Wannan faɗa da ya afku, wallahi sai da aka kashe mutum 70 daga cikin Yahudawan Yasariba. Wannan ita ce asalin gaban Larabawa da Larabawan Maka da Yahudawan Yasariba. In ka ɗauki asalin tarihin wato gabar da ta faru tsakanin Larabawa kenan da Yahudawa. A wannan faɗa aka tsaga Armalu ibn Qaiduri gida biyu. Wanda ya tsaga shi ne Mudallabi, shi kuma shaidan tun da ike ba taɓa dukansa ba, ko jayayya da yayi da Allah subhanahu wataala, Allah bai ce da mala'iku a yi komai ba, sai aka ƙyale shi. To amma a lokacin shi Hashim ya riƙe jikin shaidan, shaidan sai ya canja gabarin waccan kamata sa. Shi kuma Hashim akwai daraja hasken Annabi Muhammadu a jikinsa, wannan ta sa sai ya ƙasa ƙwacewa daga jikin ainihin Hashim. Sai aka ga Hashim ya ɗaga shi sama, sai ya zama hayaƙi a hannun Hashim. Kowa sai ga a kun ga mutum amma ya zama hayaƙi. Hashim i jijjiga shi, i juya shi, i fyaɗa shi da ƙasa, ya sir kamar ƙadangare, sai ya ɓace akan gidansu. To a nan fa yaƙin ya auku, ya yi nasara amma ya ci duka. To tun da yake ba taɓa dukansa ba, Ta kai an doka shi da ƙasa, kaga ko aya ci duka, amma dai ɗaurin auren ya nasara ba a yi shi ba. Ka san shedan idan ya zo gu ɓata abu yake. To a ƙarshe aka samu sati ɗaya, ka ce kwana 10 bayan rushewar taron ɗaurin auren. To yanzu kwana 10 ta cika, an dawo za a ɗaura auren, an zazzauna. Illa waɗanda ba su zo ba, Yahudawa da Nasara, sai suka janye a wannan lokacin, suka ƙi zuwa wannan ɗaurin auren. Sai Amru ya tashi ice, ya ku mutanen Maka, duk abin da muka nema a gunku na sadaki mun yafe muku, abin da muke buƙata dinariya 100 kawai. Kaga an samu sauƙi. Suka ɗau dinariya 100 suka biya. Yanzu mu datse, an ɗaura auren Salma da Hashim, ta zama matarsa. Kuma babanta Amru shi ya ware a cikin gidaduwansa, aka share gidaje guda uku, ice a kai Hashim izaɓa izaɓa, sannan ice to ta tare. Aka kai ta da kayanta. Duk matar da take Yasariba ba wacce ta samu ɗaki tara cike da kaya sai Salma ya Amru. Ɗaki tara aka cika mata, kowanne da kaya, kuma wasu ma gwalagwalai ne da daham kala kala. Sannan ita ko mijinta Hashim dama mai kuɗi ne. To da aka sami sati 2, aka ce sati ɗaya da ɗaurin auren, sai Muɗallabi ce, to Hashim, sai a baka matarka mu tattar ina mu ina mu koma Maka. Sai Hashim ice, a'a, ai ni da Maka sai dai ziyara in zan zo, amma har abada na ban Maka, na zama ɗan Yasariba. Shi zake cewa manzon Allah makiyin madaniyo, ɗan Maka ne, ɗan Madina ne. Kaga gashi Hashim ya baro Maka, a can aka haife shi, ya zo Madina ya zaman sa a nan, kuma a nan ake buƙata a haifi kakan Annabi Muhammadu a Yasariba, dan a nuna mutane nan da izo ma hijirar ai garin kakansa ne, dan gidan kakansa ya sauka dama bani na gidan Abu Ayyub al-Ansari, sarkin Bani Najari.
sallallahu alaihi wasallam
To kuma dama nan ne gidan kakan nasa.
La saka leri.
To kaga a wannan lokaci da ya faɗi wannan, Muɗallabi ce, Hashim, Yahuda wannan na Banu Quraiza mun yi rigima da su, an kashe musu mutane, kada bayan ba ma nan su famma su cuce ka. Sai Amru ce, a'a, ko kuna nan ko ba kwanan, ni gidana duk ya sari baka tambaya ka ji, ana tsoron a taɓa wani wanda ira gidana ma, bare kuma Hashim ya zama ɗana don na ɗauki yata na bashi. Ƙarshe aka raka mutanen Makka suka gangara Maka, mutanen Yasariba suka dawo, Hashim ya zama ɗan ina? Ɗan Yasariba. To da aka samu wata 2, wannan haske na jikin Hashim ya koma kan Salma, an gane. To sai Hashim ya ce, Amru, ina so rinka sana'a, ba na son zama haka domin na saba. Ice, me kake siyarwa? Ice, ina sayar da raƙumai, ina sayar da shanu, ina sayar da kaya, ina sayar da cikui, ina sayar da dabino, duk ina yin safarar wannan. Ice, to kasuwar Banu Qainuqa ɗin nan inda muka je da kai, ka rinka zuwa nan. Dama yana da bayi. To yana zuwa nan ikai kaya idawo. Aka samu wata 3 daidai da samun cikin Salma. To ya tafi, sai rashin lafiya ta kama Hashim a kasuwar Banu Qainuqa, irin rashin lafiyar da zai mutu a can. Sai ya ce da yaransa, kai ku ɗauko min tawada da alƙalami da takarda. Suka ɗauko suka bashi na rubutu. Ya wasiƙa guda biyu, ɗaya ya rubuta wasiƙa daga hannun Hashim ɗan Abdulmanafi zuwa ga ɗan uwana Muɗallabi shaƙiƙi na, ina mai sanar da kai bani da lafiya a wannan kasuwa ta Banu Ƙainuka. Idan har Ubangijin Ka'aba ya ƙaddara na rasu, matan nan tawa ta samu ciki, hasken nan na jiki na koma kanta. Abin da na bari a Maka ka raba, ka ba ta nata, ka bai ɗanta. Kuma wannan ɗa da za ta haifa kai ya zauna a Yasariba, ka zo ka ɗauke shi ya zauna a hannunka a Maka cikin ‘'ya'yana da ku ‘'yan uwana. Sai ninke takarda ya ce da ɗaya bawansa, kai hannunka hannun Muɗallabu, kakka bai kowa sai Muɗallabu, tashi ka tafi. Bawansa ya hau doki ya tafi kai saƙo. Ya rubuta ɗaya takardar, wasiƙa daga hannun Hashim ɗan Abdulmanafi, bayan haka zuwa ga matata Salma ‘'yan Amru, ina mai sanar da ke rashin lafiya ta yi mun tsanani a wannan kasuwa. Idan Ubangijin Ka'aba ya kaddara na rasu a wannan kasuwa, to ki sani a Maka ina da 'ya'ya guda 6, ina da mata guda 3. Abinda na bari ki raba ki basu, kuma ɗan da za ki haifa ki ɗauke shi ki bai ɗan uwana shaƙiƙi na Muɗallabi, ka ki zauna a hannunki. Inin ke takarda ya ce da bawansa, kai isauri ka kai wa Salma. Sauran yaransa suna tare da shi a wannan dare.
Cuta ta matsa masa, a ƙarshe dai Hashim ya rasu, Allah kai marhama.
Amin.
To yanzu mun dawo wacce take ɗauke da hasken Annabi Muhammadu, Ita ce Salma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun dawo ya sariba gaba ɗaya. In an ce sai ai magana ta jana'izar da aka yi na Hashim, mutanen Makka da mutanen Sariba za a ɗau dogon lokaci. Mun da kan dama akan wancan hasken miki. To Salma tana ɗauke da hasken manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To a wannan lokacin ita Salma sai in zamo Allah ya mata kwarjini, Allah ya ƙara mata daraja, don duk duniya ba inda matsayi da daraja da cika take kamar jikin Salma, don annan manzon Allah yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
To a wannan lokaci ita Salma sai ta rinka nuna karama. Ina daga cikin karamata, idan ta je kusa da bishiya sai ta ji ganyen bishiyar ina salatin Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ta je ta dafa dutse sai ta ga jikin dutsen ya lotsa gefensa ina salatin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ta shiga cikin duhu za ta ɗauki wani abu sai duhun ya koma haske da hasken manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan Salma tana zaune ga kwano can tana so ta ɗauko shi, ba ta so ta tashi, in ta yunƙuri sai ƙasar ta to kat ta kawo mata kwanon ta ɗauka, ba sai ta miƙe tsaye ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan sai ya zama karama ga Salma, mu'ujiza ga Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To dama duk wacce za ta haifi annabi haka Allah yake mata. Mahaifiyar Annabi Isa haka Allah ya mata. Allah ce ki je ga kututturen dabino can ki girgiza shi zai zama ɗanye, ki kwanto kanki ya zama nunanne, ba sai kin miƙe tsaye ba. Tana girgizawa ko kututture ne ya zama dabino, ya fidda ganye, ya ƴaƴa, ya nuna, ya karkato daidai bakinta. Ta ɗauka tana ci, a jikin dabinon akwai abinci akwai ruwa. Ita Maryam mahaifiyar Annabi Isa. To wannan ina daga cikin dama duk matar da za ta haifi annabi Allah ina mata wannan ɗaukaka ita ma. To yanzu watan haihuwar Salma ya kama. To da watan haihuwar ta ya kama, wata na tara, al'adar Allah subhanahu wata'ala idan za a haifi wani annabi ko wanda zai haifi annabi a gidan, to Allah yakan kore mutanen gidan duk su fita waje baki ɗaya. Don me? Bakin abubuwa za su faru kuma ba a buƙatar kowa ya gani. To a wannan lokacin sai Allah ya kora matan gidan da suke gidan Salma gaba ɗaya, da mazan da yaran, wajen mutum 80 ne a gidan. Amma idan ba ko yaro ƙarami babu a gidan sai ita kadai. Ka ji wani ikon Allah, mutum 80 amma ba kowa a gidan. Allah baya buƙatar ganin kowa a gidan. Salma tana ɗaki a zaune sai ta ji naƙuda ta kama ta. Naƙuda ba irin wacce matanmu suke ba. Tana cewa wash nan ɗinta ciwo, a'a, kawai ta ji alamar abin da ike cikin nan na ba sauka zai yi ƙasa, wato ta ji motsin sa yawa, motsin da babu ciwo a jikinsa. A wannan lokaci Salma da ta miƙe tsaye sai ta ga saman ɗakinta an yaye shi an kwaye, sai ta ga taurari, sai ta ga wata ya ƙara haske, sai ta ga wani dibaji farisar ya sauko, an gane dibaji daga sama ya nannaɗe ɗakinta, ya nannaɗe ɗakinta, sai ta riƙa jin ƙanshin almuski, a wata ruwaya ƙanshin ambar. To daga nan Salma sai ta ga fuskar ɗakinta wani alharini yanki kenan ya zo ya rufe bakin ɗakin nata. Wannan bangon na ɗakinta sai ta ga ya tsage ya buɗe, sai ta ga hannu fari tas ya shigo hannun mace ta dama. Daga wannan ɓarin hannun mace, wato ɓarin hagu, shi ma ya shigo, sai suka miƙo mata hannu. Salma sai ta tsorata a ranta, sai ta ce a'a, ya lillahi al'ajaibu, ya mamakin wannan abu, ina gida sama ta yaye, ƙofar ɗaki na wani abu ya tsare, sannan nan bango ya tsage, nan ya tsage, hannu ya shigo ban ga mai hannun ba. To sai matan guda biyu suka leko da fuskarsu ta ƙofar ɗakin, hannunsu ta nan amma fuskar ta ƙofar ɗakin, suka watso gashinsu. Sai ta ce kai menene? Suka ce a'a, mun zo ne mu tare abin da za ki haifa. Ta ce me zan haifa? Suka ce wani ɗa ne bai abin mamaki, tun da wannan garin naki yake ba a taɓa haihuwar ɗa kamar ɗan da za ki haifa ba. Sai ta ce haka ne. To ɗaya daga cikinsu sai ta dafa ƙirjinta, sai ta ji duk wani abu da take tunani na firgita na razani ya rabu da ita, kamar cire mata shi ta yi, wato duk wani tsoro sai ya kauce. A ƙarshe Salma sai wannan ɗa na cikinta sai ya nufin fitowa, sai ta rinka jin motsin ya yawa, tana jin motsi, sai ta ga wannan dibajin ya sako wa ɗakin haƙuri, wato ya sa hijabi. Yana sa hijabi, matan nan suka ce ɗora miki a nan, tana ɗora ta yunƙuri, Sai wani tauraro mai kyalli, mai sheƙi, mai sura kyakkyawa, ya fi wata ya fi rana, shine hasken Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya fito i kewaye ɗakin, izo bakin ƙofar ɗakin sai ya tsaya. Mutanen da suke waje can sai aka hango wani irin haske a ɗakin Salma, aka ce kai anya kai yarinyar can fa tana ɗaki ta ƙone, ga wani haske can ya kama ɗakin ta. Abin ya ba da mamaki, saboda haka mutane suka taho a guje. Da ta yunkuri na biyu sai ga wani jinjiri balarabe kyakkyawa fari tas ya faɗo daga ƙarƙashinta, yana kwanciya. Wannan tauraro sai ida i kewaya izo maɗigar yaron, sai ida wurwura ida wurwura sai i shige ciki. Annabi Muhammadu kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi fa ba mani ba ne, shi manzo Allah ba mani ba ne, shi haske ne. Mutane ne suke fita ta mani, ka zama mani ka koma gudan jini, gudan tsoka, abu samarai. A shi asalinsa haske ne, kuma a hasken yake tafiya.
Gaske.
Tunda za mu ji haƙi zuwa kan haihuwarsa ai nan gaba, amma na san ba a wannan zaman ba.
Na'am, Allah saka da alheri.
Eh, to a ƙarshe wayannan mata sai ga su da tuluna, wani da masaki, me suka zo yi? Kashe wuta a ɗakin Salma. Wasu hasken manzan Allah ba ne, ko wutar ce ta kama wannan hasken ya kashe wannan wutar.
Gaske.
To a ƙarshe suna zuwa wannan dibaji sai iyaye matan suka janye hannunsu, alhariri ɗin ya ɓace. Suna shigowa sai suka tadda wannan ɗa a ƙasa a kwance, ba mahaifa ba jini, ƙamas, ina ƙanshin ambar ko ƙanshin almiski ɗin nan. Suna shigowa gunta suka ce ya Salma, me a ɗakin ki? Ta ce me kuka gani? Ai jibi kyauta ce ta kama. Ta ce a'a, wannan ɗan da na haifa akwai abin mamaki a kansa. Sai ta ɗauki ɗanta ta rungume shi, da ta leƙa tsakiyar kansa duk abin da ke cikinsa wallahi sai da ta gani. Ta gan shi tun daga muɗigarsa har izuwa tafin ƙafar sai ta gani kayan cikinsa da komai, ta gan shi tartar, hasken manzo Allah ya haskaka shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ta ce kai ku zo ku ga abin mamaki, ban taɓa ganin an kalli tsakiyar mutum an ga abin da ke cikinsa ba sai akan wannan yara.
Na'am.
To ita Allah yi wa kashafi, su Allah bai musu ba. Da sun duba ce ai ba mu gani ba, furfura muka gani a tsakiyar kan ɗan.
Allahu akbar.
Su wani farin abin da suka gani furfura ita kawai suka gani.
Na'am.
To sai ga kakansa Amru ina zuwa ya shigo, me ya faru? Tun daga can ake ban labari wuta ta kama ɗaki. Ta ce a'a wallahi wannan ɗan ne wani haske na ga ya shiga jikinsa. Baba leƙo tsakiya mai ka gani? Ileka ya ce to dai gashi ɗan dai gashi kyakkyawa, amma kuma tsakiyar kansa burbura, ni ban taɓa ganin ɗa da burbura ba sai wannan.
Allahu akbar. Allah saka da alheri.
Sai ya ce mata ya za a? Ta ce ai shi na haifa. Ice ga yaro da wayansa karkara ka, wato yaron sai suka gan shi idansa da kwalli gadar-gadar, an gane. Kuma duk wanda ya zo ya taɓa Shaibatul Hamdi sai ya man murmushi haka irin dariya haka. To shine sai ya ce wani suna kika samar? Ta ce ni ba sunan da na samar, kai mahaifina ne, duk sunan da ka sa yayi. A wata ruwaya suka zo na hatifi na cewa ku samar Shaibatul Hamdi, mai furfura ta godiya. Shikenan sai Amri ce to na ji wani hatifi ko na ji wata murya a baya ana cewa a sa masa suna Shaibatul Hamdi dan Hashim, Hashim dan Abdul Manafi. Saboda haka sai aka sama wannan sunan. Wannan izama shine sunansa. Mutanen ya sariba, wannan zai ya ɗauke shi, wannan ya ɗauke shi, wannan ya ɗauke shi. Babansa ikalle shi ice wallahi tunda ya sariba take ba taɓa haihuwar jinjiri mai wayo da kyau da faranta gani kamar wannan ɗan naki ba Salma. Sai ta kai ziyararsa ake dare da rana, saboda yanda ake duk wanda ya tafi za a ce kai gidan Amur an haifi wani ɗa kyakkyawa. To sai a to tsegumi a gan shi wai wani irin kyau ne. To da ka zo sai ka ga eh kyan fa kyan ne, lalle a yi labarinsa. Kai ma da ka je sai ka ce lalle ku je ku ga ɗan na wallahi kyakkyawa ne.
Allah saka.
To ka ji tsarinsa.
Na'am.
To hasken manzon Allah duk inda ya shiga haka yake zama. To a ƙarshe a yaron nan ya yi karamomi da yawa. To shi ma karamomin in muka ce za mu ɗauka za a yi tafiya da yawa.
Na'am. Allah saka.
Yanzu ya yi shekara 7, ko mu ɗauka ya yi shekara 12. Yana ɗan shekara 12 Shaibatul Hamdi ɗan Hashim. Mahaifiyarsa Salma ta yi alkawari zuwa Sikka Dandali inda ake wasa, ni ma ki banni in je in rinka wasa da su. Ta ce kaga ba ta da labari, tun kan auri mahaifinka aka yi faɗa tsakanin iyayenka da tsakanin Yahudawan nan, karka je, suna sane da kai ɗansa ne, su baka guba ka ci su kashe ka, ko ka je kar ka bari su baka abinci ko abin sha. Ice to je ka. Ta haɗa su da yara suka tafi. To da aka je, dama kamar inda na faɗa, duk inda jinin manzon Allah ije wallahi ya fita daban. Idan ya je ya zauna a yaron sai a tare a kewaye shi. To nan da izo izauna sai ya ga yaran suna ɗaukar dutse, wani zai ɗauki dutse kamar a haɗe waɗannan abun guda uku ya ɗaga, ya ce sai ni wani ɗan wani. Sai ya ce waccan me suke? Aka ce wasa ne na bajinta, kowa ya ɗaga abin da ake so. Sai ce to wannan dutsen da kuka zauna me yasa ba ɗaga shi ba? Suka ce wannan dutsen ai sai iyayen wajen mutum 40 iyayenmu sun haɗu sannan za su ɗaga. Yace a yanzu da zan ɗaga ni na zama iyayenku ko 40? Suka ce ƙwarai. Sai ce to ku zo mu je. Aka ce kai Shebatu, kaga dutsen kuwa? Yace na gan shi. Da ya je sai ce to ku taru ku murgino shi. Yaran sun fi su 50, suka yi dutsen ko motsi bai ba. Sai ce to gafara ku gani. Yana sunkuya da isin ku ji dutsen sai daga sama, sai ce sai ni Shaibatul Hamdu dan Hashim, Hashim dan Abdul Manafi. Sai ya jefar da wannan dutsen guda. Sai suke ta kallon sa, sai wannan zo ya dafa shi, ijiya jikinsa yake, sai ji inda dai jikin mutum yake shi ma ka jikinsa yake. Ka da mamaki, ka san dutse fa an ka gan shi kurum ɗin nan ba ƙaramin nauyi ne da shi ba. Eh, to shi ne a ƙarshe wannan abu sai ɗan bazama a ainihin area wajen. Yahudawan Najrana da Banu Quraiza suka fahimci cewar wannan yaron shine wanda sirrin nan yake jikinsa. Suka je suka yi taro a gidan na dawa irin nasu gidan shawara, suka ce to yaron nan da muke ta karantar littafi a kan zuwansa muna ganin shine wannan yaron, don an ce idan ya bayyana ba mai ƙarfinsa, idan ya bayyana ba mai kyansa, in ya bayyana ba mai asalinsa. To ina da abu biyu da muka sani, yana da kyau yana da ƙarfi, asalin ne ba mu shina ba, in ji su Yahudawa kenan. Saboda haka babban malamin su ce to in ta bayyana shine wallahi ba ku iya kashe shi ba, abin da Allah ya tsaro zai yi sai ya yi. Suka ce a'a, za mu iya bashi guba, dama babarsa ta ce in an baka abinci kakkaci. To shine suka haɗa guba a jikin kaza, suka ɗauki ɗaya wanda ya fi liƙe masa shaƙiƙinsa sosai, abokinsa wani ba Yahude da ya yi, sai ya kiransa gu ɗaya, ya ce Shebatu zo, ba za ku ci mun abinci ba, duk yana kowa ya ci. Sai ce Shebatu kawai zan baiwa. Shebatu ya karɓa, har ya haka zai ci, sai ce a baba ta fa ta ce in sun ban abinci kar in ci, in sun ban abin sha kar in sha, kar su samun guba. Sai ya ce da wannan ba Yahudan buɗe bakin ka fara ci. Sai ce a ai kai na shirya. Ya ce sai ka fara ci. Sai ya ki ci. Kaga shi kenan. Za ka ce idan mutum shida ma kirci abinci fara ba shi ci, idan bai ci ba to kai ma kar ka ci. To a ƙarshe sai ya ƙi cin wannan abincin. To tun daga nan abotarsu da shi sai ta rabu. To akwai wani mutumin ainihin Makka da ake ce masa Sa'adu. Sa'adu ɗin nan yana tafiye-tafiye. To ran nan ya zo shigewa ta wannan dandali da yaran nan suke wasa, sai ya ji wani yaro yana ambata sunan wasu mutanen 'yan Maka, ya ɗaga dutse yana cewa sai ni Shaibatul Hamdu ɗan Hashim, Hashim ɗan Abdulmanafi. Sai ya da ce kai yaka. Shaibatu sai ya zo sai ce kai ya na ji kana faɗar wasu mutane na gari na Maka, wasu manya-manya. Sai ce ya sunanka? Ice Sa'adu. Kai ɗan Maka ne? Eh. Ka san Muɗallabi? Ice Muɗallabi makocina ne. Ice to zan baka wani sako, idan ka je ka ce da Muɗallabi akwai wani ɗan Hashim ya ce a gaya masa don me isa ki wasiyar babansa, ya ce kar ya bar ɗansa i zauna a Yasariba, ya ɗauke shi i zauna gunsa, ya nuna ma ƴan uwansa da iyayensa i zauna a Maka, don me isa ki wannan wasiya? Sai ce to idan na koma Maka kuwa zan yi ƙoƙari zan je gidan wato Hashim in gaya wa Muɗallabi, domin gidan abin da ake ce mar gidan Hashim a Maka. To shi ne a wannan lokaci a taƙaice bayan shi Sa'adu ya dawo Maka, bai je gidansa ba sai zarce gidan Muɗallabi. Yana zuwa in sallama, Muɗallabi ya fito.
Sai ya ce masa, Muɗallabu, kana da wani ɗa ne a Yasariba? Ice ƙwarai. Ice to ya ce a baka saƙo, ya ce dan me ka saki wasiyar ɗan uwanka, shi kuma babansa ya baka takarda, baban yaron ta gaya masa cewa kar ka bar yaron i zauna a Yasariba, ka ɗauke shi i zauna a wajenka, ka nuna ma ƴan uwansa wanda suke uba ɗaya da kuma ƴan uwanka kai irin ku kenan. Sai ce gaskiya ne Sa'adu, na gode, ina zuwa. Ya shiga ya ɗauko buhun dabino da cikun yi bashi. Muɗallabu tun daga nan sai ya tashi hankalinsa. Yana tashi hankalinsa, abin da ya kawai sai ya ɗauko rawani sai ya ɗaura kansa, ya ɗauko kwari da baka da mashi, i shiga yaƙi, ya ɗau baƙin gawai i burshina a fuskarsa yadda in ka gan shi ba za ka ce wannan Muɗallabu ba ne. Ya ɗauki doki, ice da 'ya'yansa da mata da 'yan uwa, zan tafiya sai na dawo. Suka ce a'a Muɗallabu, kaf ka tafiya Sariba, ka san muna da wata matsala da su, baka sanar da mu ba, in rakiya ne mu raka ka in za ka kai ziyara. Ice a'a, ba ruwanku, wata buƙata ce ba za ta biya ba, lalle sai na je kanta. A taƙaice Muɗallabi ya tafi, ba inda ya tsaya ya kwana ya tashi sai da ije dandalin nan da Sa'ad ya siffata ma inda yaran nan suke zuwa. Ina zuwa nan ya ajiye dokinsa a kwari, ya hauro gun ya zauna gu ɗaya isun kui da kansa. Yaran ɗaiɗaiku suna fitowa, 'ya'yan Yahudawa, 'ya'yan Larabawa suka zo suka taru, kowa yana wannan izira musu ido, bai gane ɗansa a cikinsu ba, dama bai taɓa ganinsa ba. Can sai ga ɗan ya taho su biyu da wani yaro, yana zuwa sai ce to wancan duk yanda aka yi shi ne ɗan Hashim, shi ne Shaibatul Hamdi. Yana zuwa ko sai ɗaga dutse ice sai ni Shaibatul Hamdi ɗan Hashim, Hashim ɗan Abdulmanafi. Sai Muɗallabi ya gangaro ce kai zo mana. Ya to sai ya tsaya, ice ba zan zo gunka ba dan ban san ko kai waye ba, na ga fuskar ka ta bambanta da fuskar mutane. Sai ya ce eh ku zo ku duka. To gaba ɗaya yaran sai suka zo. Ice kai ba kai ka aiki Sa'adu ba, ka ce idan ya je maka izo igayen na saki wasiyar ɗan uwana babanka, ba za ka bi ni maka mu tafi nuna masu ba? Ice zan bi ka. Ice zo mu tafi. Kawai sai bi shi, yana ɗaukar sai ya ɗora shi a gaban doki, suka yamma. Yaran nan suka bazama cikin gari, wani mutum ba a gane shi ba ya ɗauke ɗan gidan Salma. Wannan magana ta infishayi a Yasariba. Shi kuma izo ya fita Banu Quraiza ya shige a guje. Yahuda suna gani suka ce ah, wancan yaron nan ne wani ya sato shi, dan alama in za a yi sata bakin gawai ake sawa. To kuma sai yi wannan shigar, shi kuma ya wannan kaminanci ne, ya ɓoye kansa don baya so a gane kowaye. Saboda haka Yahuda nan sai suka ce abin da za mu bi shi mu kama yaron mu kashe. Lokacin da za a kashe yaron ya zo, suka ɗau kwari da baka da mashi, wato suna diga Ibn da Hitil Yahudi, dama an kashe Armalo Ibn Qaidura a wancan faɗa. Suna gudu, suna gudu, suna gudu, shi Muɗallabi yana gudu, Yahuda suna bi. To ita kuma Salma a lokacin da labari izo mata, ta zo wannan dandali ta duba, ta duba ko ina ba ta ga wannan ɗana ta ba. Ta yi kururuwa babanta baya nan. Bayan sun tafi kaɗan sai ga Amru ya dawo. Ina dawowa ice ya ku mutanen Yasriba, tsakanina da ku ba tara, sai na zo a kan idona za ku yi yanzu, in ba ni sai ku bar iyalina su wulaƙanta. Sannan matasa suka ɗauko kwari da baka da mashi aka bi Yahudawa. Muɗallabi yana gudu, Yahuda suna bi, Yahuda suna gudu, mutanen Yasriba suna bin su. Magariba ta shigo, dare ya kawo kai, aka shiga daji. Muɗallabi yana tsananin gudu a daji, suna tabinsa sun kusan tummar. To abun ɗaya ne yasa suke ganewa, tsakiyar wannan furfurar sai wani haske irin a kurnuwa kamar na cocila, duk inda ya sai wal wal wal. Sai ce ka ga ba dan hasken nan na kanka ba, da sai in sa ka a kogon dutse mu ɓuya ba za su gan mu ba. Sai ce babana ka ɗauki mayafina da rawanin kanka ka ninka ka danne hasken, sai ka sa ni a cikin dutse sai mu ɓuya. Sai ce to haka za a yi. Dandanan ya sauke shi, ya cire man mayafin, ya ɗauki rawanin kansa ininka ininka ya ɗora a kan ɗan ya danna, da rawanin da mayafin suka koma haske da hasken Muhammadu Rasulullahi. Dajin gaba ɗaya sai ya cika da haske. Sai ya ce to wallahi wannan ibaka wannan hasken ba zai bari a cutar da mu ba. Kawai sai ya sa shi a bakin dutsen, gashi a bakin kogo dutsen ya haske, shi kuma gashi a tsaye shi Muɗallabi. Wa'annan Yahuda suna zuwa suka diddiro suka ce to tsaya kai, ba mu san ka ba, ba kai muka biyo ba, abin da muke buƙata ka ba mu ɗanmu mu koma da shi, kai kuma kai zaman ka.
Sai ce a'a, ba zan ba ku shi ba. Shaibatul Hamdi ka ji abin da suka biyo ni a ba su kai. Sai ce ya baba na, wa'annan ba sa ƙaunata. Baba ta ma ta yi mun wasiya, ta ce idan na je wasa da 'ya'yansu, idan sun ban abinci ko abin sha kar in sha, za su iya zuba mun guba in ci dan in mutu. Ice to kun ji daga bakin wanda kuka ce ɗanku ne, alama ƙarya kuka yi masa. Suka ce ai ba makawa sai ka ba mu shi. Ice ni ba zan ba ku ba. Suka cillo kibiya, Muɗallabi ya kare, ya harbi mutum biyu suka mutu take a nan. Sai ga baban Salma da mutanensa suna zuwa suka fada kan Yahuda nan, sai yaƙi ya fi tsakaninsu, aka kashe wasu, wasu suka gudu. Da yaƙi ya yaye, sai ga Muɗallabi ga Shaibatul Hamdi. Amri ice a Muɗallabi da kai ne, ya aka kai haka? Gashi mutane muna zaune ba ma faɗa, kun sa mun yi faɗa da su. Yace a yana ganin in kun samu labari wannan ɗa yana hannu na, ranku ba zai ɓaci ba. Suka ce ai baka sanar da mu ba. Shaibatu zo mu koma. Yace a'a, wannan ɗan ba zan ba ku shi ba. Inda nake da wasiƙa na san kuma kuna da wasiƙa. Suka ce to ai mun san da wannan, amma ba zai fa ka tafi da yaron nan ba. Ice kuma ba za ku tafi da shi ba. Sai aka ce to ai ƙuri'a. Aka yi ƙuri'a, aka sa ɗan a tsakiya. Salma ta ce to ɗana, kakansa ice to jikana, Muɗallabi ce to ɗan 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 uwana. Sai ta bugun kakansa idawo gun babansa idawo gun ɗan ɗan uwansa idawo tsaya tsakiya. Ice ya babata, kin ce babana ya ce tunda ni ban shina ba kar in zauna a Yasariba, in je gunsa in zauna, tunda na daɗe a gunki ki haƙuri, shi ma in bi shi in je ya nuna ƴan uwan mahaifina da ƴan uwana na uba ɗaya. Sai baban ta ce to kin ga haka ne, ƙyale shi su tafi. Muɗallabi zo mu koma ɗebo kayan sawa nasa a baka. Ice a'a, in dai sutura ce ina da ita. To mu raka shi. Aka raka Muɗallabi igangara maka, mutanen Yasariba suka dawo Yasariba. To yanzu Shaibatul Hamdi ya bar Yasariba ya dawo maka. Za a shiga maka, sai Muɗallabi ice to kai Shaibatul Hamdi, yadda kai suna a Yasariba, kai miƙiya a Yasariba, to za ka yi suna a Maka, za ka yi miƙiya a Maka fiye da yadda kai a Yasariba. Kar ka sake ka ce kai ne Shaibatul Hamdi dan Hashim, ka ɓoye kanka, ka ɓoye kanka. Ice to babana, in sun ce ya suna na ya zan ce? Ice ƙyale su, mutanen Makka da kansu za su yi ma suna. Ice to shikenan. Suka gangara maka, ‘'ya'yan Muɗallabi da jikokinsa da ‘'ya'yan uwan suka to ga Muɗallabi ya dawo, aka tare shi. Muɗallabi, wannan ɗan ina ka samo shi? Ai bawa na ne, siyo shi ne. Ya sunansa? Ice ku kuka sani. Da ya fito sai su ce kai Abdul Muɗallabi ya ka, wai bawa Muɗallabi ɗin can kenan. Sai ake ce masa Abdul Muɗallab, wannan sunan sai ya bi shi kawai. An gane ai. To mu ɗauka wancan Muɗallabin ya rasu, an ba Abdul Muɗallabi, shine kakan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai tarihin ya da kansa. Ka san in yi koma nan sai a koma nan, in yi koma can sai a koma can.
Na'am, Allah saka.
An gane. Sai ake ce masa Abdul Muttalib. Wato ya samu wannan suna ta hanyar ɗan uwan mahaifinsa Muɗallabi da ice bawansa ne siyo shi, sai ake cewa bawan Muɗallabi Abdul Muttalib. To Abdul Muttalib ya zo Makka, mu bari ya girma har ya yi aure. To bayan ya girma ya yi aure, ya tadda mutanen Makka sun huhu da Maka. Me suke nema? Zamzam. Ka san lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala, mu ɗan yi hararan baya kaɗan, lokacin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, bayan Annabi Ibrahim ya yi wata walima da duk duniya ba a taɓa walima irin wannan ba. Ya yanka tsakanin shanu da raƙumai 40,000. Shi Annabi Ibrahim 40,000 haka iyanka naman daji, mutane a gari kowa sai da iwadatu. Da alƙarya ta zo sai ce ku ɗauki raƙumi 500 a je a yanka a waje kaza. Da alƙarya sai ce ku ɗauki raƙumi 100 kaza a je a yanka. Sai da ya kashe 40,000. Sai mutanen gari, ka yanke duke ka? Ice wallahi da ɗama Allah iban zan yanka shi. Saboda shi za ka ce bakancan annabi ko babu abun, in abun ya faru to shi sai yayi wannan abun. Kaga a lokacin ba Annabi Isma'il ya wannan maganar, da ma ɗa Allah iban wallahi da na yanka ɗan saboda girman Allah a gona, ba ma dabbobi ba da na yanka saboda Allah. To a ƙarshe Annabi Ibrahim a gurguje, bayan an jefa shi a wuta ya fito.
Akwai wata ana ce mata Saratu. Saratu ɗin nan tana gidansu Annabi Ludu ne. Dama da Annabi Ludu iyayensa da iyayen Annabi Ibrahim iyaye ɗaya ne, kuma zamani ɗaya suka yi da Annabi Ibrahim da Annabi Ludu kenan. To Saratu ta zo irin ziyara gidansu Annabi Ibrahim, sai tara an ɗaure shi an jefa shi a wuta, bayan kwana 40 ya fito daga wutar. To sai ta yi imani da Annabi Ibrahim, da wani mutum shi ma guda ɗaya imani da Annabi Ibrahim. Namaruzu ice to Ibrahim, tunda Ubangijinka haka ike, to ba za ka zauna a nan garin ba, ka bar garin kwata-kwata. Sai ya kori Annabi Ibrahim. Kaji. To bayan ya kore shi, Annabi Ibrahim ya fita daga garin. Sai Allah ya turo masa duk duniya a wannan zamanin wannan suke da Annabi Ibrahim a zahiri mutum biyu ne, Saratu da wannan mutum. Amma akwai masu imani a zuciya, in ka ce ka yarda take a nan Namaruzu zai sa a yanka ka. Shi kuma Annabi Ibrahim ba zai iya kwataka a hannun Namaruzu ba, domin shi sarkin duniya ne, duniya ya mallaka. Duk inda ka je a duniya garin Namaruzu ne a wannan zamanin. Shi kuma Annabi Ibrahim shi kadai ne annabi, gashi ya fito. To ka gani ya za a yi? Kaga dole sai ya bar garin. Shi sa hijira ga annabi sunna ce ta annabawa. Kaga fa a nan aka haife shi garin Kan'ana, amma wallahi sai da Annabi Ibrahim Namaruzu kai tsaye ma ce fita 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 fita. Yace gona ta, ce ai ba taka bace, ni ne fa sarkin duniya. Yace gidansa, yace shi ma ba naka ba ne, baka san ni ina ƙwace abu mai da shi hannun wanda bai da shi ba. Ka san haka ake yi. Ta inda ya ci sarakuna dama, sai ya ɗauki wannan sarkin ije wannan alƙalai ce da sarkin fito. In ka fito sai ya ce kai ka shiga da matan da 'ya'yan din naka ne, kai kuma ya ɗauko ka ya kai ka wani gidan. Ka ji wanda yake ka ji wani hukunci, kuma dole haka za ka zauna, kai su yadda da kai, kai ma ka yadda da su dole. To shine Annabi Ibrahim ya fita, daga shi sai Saratu, sai wannan mutum, shi kuma wannan mutum a firgice. To mu dace dai inda nake so mu je kansa. Yana fita sai i gabas da shi da Saratu, ice da wannan na san ka yarda da Allah, ka riƙe imaninka a ranka, ka zauna a garinka. Akwai lokacin da zan dawo, in na dawo sannan Ubangiji ya ƙarfafe ni, to sai ka fito ka taya ni a gwagwarmaya da kai. Amma in zan tafi neman masu imani, ba masu imani a Kan'ana. Dole ina ganin garin da aka haife shi ibari itafi inda ya samu masu imani. To ya gangara sai wani mutum ce makai Ibrahimu, ina son ka a zuciyata. Garin nan da zaka shiga akwai wani sarki ana ce ma Ɗauɗi su. Idan ya ga wannan matar taka, ko ka ki ko ka so, sai ya aure da ita. Annabi Ibrahim da ya ji wannan sai ya ballo itace ya akwatu ƙato, ya ɗauki matan nan tasa Saratu isaka ta a ciki, ya lulluɓe ta da ganye, ya ɗora a kansa, ya fice ta alƙaryar. Ƙofa ce sama da 30 a garin, kuma kowace ƙofa akwai askarawa har samun tsaro. Shi ne waziri na biyu a duniya a wajen Namaruzu, shi wannan ɗauɗe su. Annabi Ibrahim ya shige ƙofa 29, ta 30 ɗin kawai wani yana tsaye. Shi bu gidaje ne ma ba irin babban wazirin nan ba ne. Sai ce kai, me a cikin wannan akwatin? Annabi Ibrahim ce wani abu ne da na mallake shi. Ice muna so mu gani. Ice na ne. Yace kai ku kwato. Aka fusgo akwatin aka ajiye shi a ƙasa. Ana ɗauke ganyen sai ga mace. Suka ce to taso, fito fito. Saratu ta fito. Ka san Allah yana so hukunci haka yake yi. Saratu tana fitowa suka ce sai gun sarki ɗauɗi su. Wannan matar sai ɗauɗi su ya ganta. Aka je gun sarki ya fito i kallace ta, sai ya ji a ransa bai da mace sama da ita. Ice Ibrahim wannan fa? Sai ya ce wannan mace ce wacce na mallake ta. Sai ce to ka bani ita in aura. Sai ce a'a. Sai ce to ko dai ka auren mun da ita ko kuma ne aure da ita tilas. Sai ce a ba ɗaya daga ciki. Sai shi wannan sarki ɗaɗɗusu sai ce ke yaki haka zai kama ta, sai hannunsa sai shanye haka, in naɗe hannunsa. Sai ce Ibrahim, sihirin da kai wa Namaruzu kuma ka baccen nima za ka zo kai mun? Sai ce ba sihiri ne ma ba, Ubangijin da ya haramta ma ita shi ya naɗe ma hannunka. Da za ka ƙyale ta sai ya dama da hannunka. Ice to na ƙyale ta, ka ce da hannun. Annabi Ibrahim sun kuyar da kansa, a zuciyarsa ya kudurta Allah ba shi hannunsa, sai hannun ya dawo. Sai ya shammaci Annabi Ibrahim, ya shammaci Saratu, i kai mata kamo dan na ce wannan, sai hannun ya kuma zuƙewa haka. To an fa Allah saurin hannu? Eh, wai shammaci zai yi, shi kuma Allah yana kallon zuciya ai. Eh, kan ya kai hannun Allah ya ɗage hannun, saboda Allah ba zai yarda ya taɓa matar annabin Allah ba. To ƙarshe hannun ya kuma naɗewa. To.
To a ƙarshe dai har sau uku ana damar da hannunsa. To a na uku sai ce kaga kai ina wazirai? Suka ce ga mu. Yace a je a kai ta gun mata su gaisa. Shikenan aka ɗauki Saratu aka shiga da ita. Soraye ne da su, soraye ne da shi wannan sarkin, ɗai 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 guda 90 tsoro kawai saboda masifa. I shiga wannan ta fita wannan, amma yana tsaye shi Annabi Ibrahim, ga kuma ɗauɗi su a tsaye, ita kuma an shiga da ita za a kai ta wani ɗaki, ɗakin da ya tsafe, in dai mace ta zauna a gadon sai ya jima'i da ita. To idan Annabi Ibrahim ya haka sai ya haka, ɗauɗi su sai ya ga Ibrahim yana nuna garu, shi kuma Annabi Ibrahim Allah ya yi garin matarsa ike haka, ita ma take ma haka, dan a sa man nutsuwa a zuciyarsa iga inda za a kai ta. Iga ga ta akan gada a zaune, wazirai suka da an kai ta gun mata, ka je gabatar da ita. Shi kuma Annabi Ibrahim iga ga mace akan gada a zaune, to sai ya ce da Annabi Ibrahim zan je in gabatar da ita. Ce to je ka. Ya shiga sai da ita ga shi ga Saratu ga ta akan gadon da in an hau sai an yi zinar. Sai iga wasu mutane guda biyu a bayanta da bai san su ba, suna hayaki da sarka a hannunsu. Sai ce da wazirinsa wa'annan fa? Sai ce eh to ni ma ban san da su ba. To ta ɗauro zabaniya ne Allah ya turo.
Allah ya saka.
Eh shi ne ya rasa yadda zai yi. Sai ce kai daga ina? Suka ce shigo mana. To ai shigowa zai ko? Sai ya faɗa nan sai su ma yi su ma wanwar can hankalin sai da jikinsa da rarrafe da rarrafe, yi kiran waziran ku riƙe ne, aka riƙe shi, ya ce a fito da shi. Da aka fito da shi gun Annabi Ibrahim, ce kai Ibrahim wannan matar ka kula da ita, akwai aljanu a tare da ita, ni in baka gansu ba ni na gansu. Kaji to kuma nan ba aljanu ba ne, Allah ne kawai ya ba wannan hikimar. Eh to shine sai ce a je a fito da ita, ya ce da waziran ku je ku fito da ita amma ku yi a hankali. Su suna zuwa suka ce ke fito, sai ta taso, tana fitowa ta zo ta tsaya gabansa. Sai ce matsa daga can, sai ta matsa. Kaji wacce da ake son yanzu baya son ta. Hikimar Allah kenan. Sai ce a ɗebo raƙumai, aka ɗebo raƙumai, a ɗebo shanu, ibe ɗebo shanu. Sai ce da Annabi Ibrahim wannan kai kiwo, kai a kuyangin nan ku fito da su. Aka fito da kuyangi guda uku. Sai ce ke yaki Hajara kenan wacce za ta haifi Annabi Isma'ila. Sai ce yaki ke kuma wannan matar tasa wannan ta rinka miki wanke wanke. Ibrahim kaka zauna a nan garin, ka tafi can wani garin ka je ka zauna. Wannan dai dukiya ce na baka, ke kuma ga mace nan ta miki wanke wanke. Shikenan ku tafi, kai ku raka su fita can wajen gari. Ka ji hikima ta Allah, komai na Allah a tsare iki. To ƙarshe Annabi Ibrahim yanzu ya zo wadu saba'u, a nan ya zauna, a nan ya kiwonsa. Wato saba'in da ake faɗa kwari kwari ne guda bakwai, rijiyoyi ne. Ya yi ta ɗaya da ita ta ɗaya, dabobinsa yawansu mutanen gari suka ce gaskiya ka cika mana gari da dabobi, sai dai ka koma wani gun. Da iban wannan rijiyar i koma ɗaya wannan sai ta bushe, sai ya koma waccan. Duk wacce ibari sai ta kafe, sai a je a ce da ya ce a ai na bagarin kenan. Sai da irijiya bakwai, a ta bakwan ce aka ƙyale shi, aka ce in kuka tasar daga nan wannan ta bushe wallahi duk garin ba ruwa kenan. To dole aka ƙyale Annabi Ibrahim. To suka zauna da shi da Saratu matarsa da wannan kuyanga tana wanke-wanke, suka yi shekaru da dama isa mu muminai. To Saratu ba haihuwa, sai ta ce Ibrahim na ga kana son haihuwa, ni kuma gashi ba na haihuwa, wannan kuyangar ta yanta ta ka aure ta ma ko Allah zai ba ku da ba za ki damu ba. Ta ce ai ina son ka ne. Shi yasa manzo Allah ce in mace tana son mutum to takan so ya auri wata ma ya haihu da ita, kamar inda Saratu ta ba da wato wani abu a tare da Annabi Ibrahim. Ta yanta ta, shi kuma ya auri Hajara. Karo na farko aka samu cikin Annabi Isma'ila. To mu datse ma an haife shi. Da aka haifi Annabi Isma'ila, to abin da ya faru a tsakanin Hajara kuma da Saratu, sai Hajara ta ɗaga Annabi Isma'ila ta ce ban daɗe da mahaifinka ba, Allah ya azurta ni da kai. Saratu sai ta ji wannan, jin wannan sai ta ce ya Ibrahim ina son ka, ina son ɗan nan, wallahi gani nake inda nake son ɗan nan na fi ta maso dan dai babarsa ce, amma matan nan taka ba za mu iya zama da ita ba, ka nemo min wani ɗakin ka mai da ni ita ta zauna a nan gida. Tana faɗar wata kalma da in ta faɗi kalma ba na iya bacci, ni ma da Allah bai bani ba ɗa da kai ai yana sane da ni.
Ka san sai da ta tsufa ba haihuwar gaba ɗaya, Allah ya ce a gaya mata za ta haifi Annabi Ishaqa. Shekarar ta 75 ta haife shi. Kaga ai ta yanke ƙaunar haihuwa, amma Allah ya turo ce a gaya mata za a ba ta ɗa Ishaqa, kuma aka ba ta ɗan Annabi Ishaqa. An gane. To a ƙarshe Annabi Ibrahim ya ce ta haƙuri. Baya nan aka sake irin wannan. A na uku Saratu ta ce wallahi yau sai na zubar da jininki ki Hajara. Hajara ta shiga ɗaki da ɗanta Isma'ila ta rufe kam tun safe har yamma, har ma Saratu ta tausaya mata bata ci abinci ba, ki buɗe ki karɓa abin ta ki. Har Annabi Ibrahim ya da ya ce kai ina mai wannan ɗakin? Ta ce kaji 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 abin da ya faru. To sai ga Jibrilu, Allah ya ce a gaya ma abin duk da ta faɗa Saratu haka yake, kuma zub da jinin nan da ta ce za a yi, Allah ya ce ba sai an yi. Gidanka bai kamata a yi magana biyu ba, an yi ɗaya za a yi. Amma ka ɗauki itacen ƙayar addu'a a baiwa Saratu ta hudawa Hajara kunnuwanta guda biyu, jini izuba shi kenan.
Allah saka da alheri.
Ta zo wani hukunci da Allah ya fitar. Aka zo aka huda, da aka huda ita kuma Hajara sai Allah ya kimsa mata ilimi, sai ta ɗauki tsinkaye guda biyu sai ta sa a kunnuwan guda biyun ta ba su. Ana nan ana nan sai aka ɗauko dinariya, Annabi Ibrahim sai ya ba su ɗaiɗai. Tana zaune ta kankare, ita ce wacce ta kago ɗan kunna a duniya, ita Hajara.
Allah saka da alheri.
Tana zaune ta sa ɗaya a wannan kunnan, ɗaya a wannan kunnan, da ta fito sai Saratu ta gani, tana gani sai ranta ya ɓaci. Ta ce ya Ibrahim, dama abin da ya sa ka sa in tsaga mata kunne dan te wani ado, ni ma ga yi sai na yi. Yace shikenan ke ma ta tsaga miki. Tarama kaga hikima Allah kenan.
Allah saka da alheri.
Sai aka samu sunnar dan kunne.
Na'am.
To shine ta tsaga mata wannan dan kunnen. To ta tsaga mata sai ta sa. To da mata sun gani, ya kuka yi hudawa ake, mu zo ku huda mana, sai aka yi ta hujin kunne shikenan. Shine har yanzu har yanzu hudawa ake.
Allahu akbar. Allah saka da alheri.
Yanzu duk mace sai an mata wannan.
Gaskiya.
To a ƙarshe Allah subhanahu wata'ala inda nake so in ƙarasa shine Allah ya ce kada a saɓa wa Saratu, ka ɗauki Ismail, ka ɗauki Hajara, ka kai su Maka, ka ajiye su. Maka tana daji ba gida ko ɗaya a lokacin. Annabi Ibrahim ya ɗauki Hajara matarsa da Annabi Ismail yana jinjiri, ya ɗora su a gaban raƙumi da gari da salka da ruwa a ciki, ya kai su Maka daji ba komai a cikinta, daga duwatsu sai bishiyoyi sai ƙwarika sai dabobi. Ya je ga inda Ka'aba take, ruwan tufa na kasan da aka yi Ka'aba ta yi sama, ake ce mata Baitul Ma'mur. Domin lokacin da Allah zai halakar da duniya, umartar ta ya ce yiwo sama kawai, sai ɗakin ya tashi da kansa ya koma sama.
Allahu akbar.
Yawwa, to saboda haka a wannan lokacin sai gurbin Ka'aba babu ita, sai kawo ga Ka'aban nan, sai kawo daga ɗan taƙi bai fi 10 ba, sai ajiye sa nan. Shine Allah yake ba mu labarin Qur'ani yake cewa Ubangiji na ajiye matata da ɗana wajen da babu shuka, babu kaza, babu kaza, babu kaza, babu kaza. Ya ba ta wannan ruwa a salka da wannan gari na alkama da ake gurasa da shi. Zai juya ya tafi, ta ce ya Ibrahim, ya za ka mu daji ka ajiye mu ba gida ko ɗaya? Idan wannan abincin ya ƙare, kai kuma kalli tafiyar da muka yi kwanan mu 11 muna tafiya kan mu zo nan garin, ya za a yi? Dama Allah ya ce in ya ajiye ta kai ya kuma tunanin yana da ɗa, kai tunanin ina da mace, idan gun waccan Saratun ya zauna da ita, ita ta so shi lokacin da kowa ya ƙi shi. To a ƙarshe ta ce ko Ubangijinka ne ce ka ajiye mu? Sai ga Jibrilu, ba ta amsa ce ne Allah ne ya ce ya ajiye mu.
Allahu akbar.
Allah ne ya ce in ajiye ku. Ta ce to je ka, i tafi. To bayan ya tafi an samu kwanaki kaɗan, abincin nan ya ƙare, abin shan ya ƙare. Annabi Ismail ya ta tsala kuka, ya ta kuka, hankalinta ya tashi. Sai ta tunanin ba ta leƙa wani gun ko za ta samu ruwa. Sai ta tafi dutsen Safa, an gane, ta je ta hau ta kalli gabar da yamma, kudu da arewa, ko za ta hango yan wuta ko ta hango wani gida a nesa ma bata gani ba. Sai ta dawo Marwa, ta koma Safa, ta dawo Marwa. Wannan i zama farilla aikin haji in kaje.
Allahu akbar.
Safa da Marwa, wannan Saratun Hajara kenan. Allah ce inna safa wal marwata min sha'airillah. Aikin Safa da Marwa da wannan matar ta yi ina daga cikin ayyukan Allah, kuma farilla ba sunna ba.
Na'am. Allahu akbar.
To a ƙarshe a na bakwai sai ta ji an ce ya Hajara, Ki dawo gun ɗanki, mun hudo da ruwa tsarkakakke daga fadar mu. Tana dawowa sai tarar da kafar ɗan yana shure-shure yana kuka, Annabi Isma'ila. Sai ta ga ruwa yana bulbulowa, sai ta rinka zamzam zamzam ya mubarak, zamzam zamzam, tsaya a nan ya mai albarka, tsaya. Sai ta togace shi iya nan. Annabi Muhammadu ya ce wallahi ba dan Hajara ta ce Zamzam ya tsaya ba, da duk duniya za a iya jansa.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Amma daga nan ba inda zai motsa, nan inda ike din.
Allahu akbar.
Dan sarakunan Maka ba yadda ba su yi ba a ja Zamzam ki jawowa, an yi an yi, sai dai a tsiba a nan a bar shi a nan.
Allahu akbar.
Manzo Allah ce korama aljanna ce, tun daga aljanna Allah ya janyo korama fa ta hudo nan. Shi sa manzo Allah ya taɓa dan maganin sa, duk cutan ma da ta gagara in aka lazamci Zamzam Allah zai maganin ta. To a ƙarshe inda nake so in faɗa wannan wajen akan sa dama aka ɗan taɓa wancan maganar. Wannan ruwa na Zamzam da ifaru sai izamo Hajara in ta shashi abinci ne kuma ruwa ne, da shi take ci take sha, ta sha da ɗanta ta ci da shi da wannan ruwan. An gane, an ce daga gefensa in ta kaɗa ta ɗiba in ta sha sai ta kwana 7 ba ta jin ƙishirwa. Daga gefensa in ta kaɗa ta sha sai ta kwana 7 ba ta jin yunwa gaba ɗaya, haka ɗanta ma. To sai ta rumfa ƙatuwa suna ciki, kullum suna ciki. To wasu mutane daga Yamani, Yaman su ne asalin Larabawa a duniya. Dan Annabi Ibrahim ba a Maka aka haife shi ba, ɗansa Annabi Isma'ila mun ji kawo shi aka yi Maka tana daji ko? To wa'ancan jikokin ya Arabu, ya Arabu shine farkon Balarabe a duniya, shi ko mutumin Yamani ne. To jikokin jikokinsa su Jurham, Jurham jikokinsa sun zo za su shige ta Maka suna kiwo na raƙumai, sai suka ga wani tsuntsu da ake ce masa sumurmuri. Wani tsuntsu ne, yanzu da za ka kama tsuntsun shi kaɗai ka ɗauki kitsansa ka mutsuka a hannunka sai ka ɗauki wuta gudan garaushinta. Kuma wallahi in ana toya ƙosai yanka mutsuka ka mutsuka wannan zafin ba zai taɓa hannunka ba. Sunan tsuntsun sumurmuri kawai, an ce a Hindu ake samunsa. Shi ko baya zama sai inda ruwa yake zaunanne. To jikokin Jurham ɗin nan sun zo shigewa sai suka ga su murmura a bishiyoyi, sun san Maka ba ta da ruwa, busasshiya ce, amma suka ga wannan tsuntsun kuma baya zama sai gun da ruwa yake, ashe shi kuma tsuntsun Zamzam yake sha. To sai suka dawo, da suka dawo sai suka ga tarar da rumfa wanda da ba su ganta ba. Suna buɗa sai suka ga yaro ina rarrafe Annabi Isma'ila, suka ga mace a zaune. Suka ce ke me kaki wannan daji? Ta ce mijina ne, annabin Allah ne, ana ce ma Ibrahim ya ka nan ya tafi. To me abincinki, me abin shanki? Ta ce wancan ruwan. Yammana ta ce ku je ku ɗiba. Suka je suka ɗiba suka sha, suka sha da dabobinsu, sai suka kama bacci kwana 7, sannan Allah ya farkar da su. Suka ga dabobin sun yi bulbul, suka ce a'a, wannan wani irin ruwa ne, yan an sha shi a yi bacci kuma a ƙoshi kuma sannan ba a jin kishirwa. To ba sai suka ce da ita to ke me zai hana mu tsaya a nan, dama mugun ruwa muke nema. Ta ce ku zauna a nan. ‘Ya'yan ya Arabu ɗin nan, jikokin ya Arabu ɗin nan su Jurham Larabawan nan, sai suka rinka kafa rumfuna a nan. Suka je can Yaman suka to da ‘yan uwansu, ana kafa rumfa tsibi tsibi tsibi, Maka sai ta ɗan haɗa haka. To dai a ƙarshe wa'annan su ne suka kafa Maka, an gane. Kuma shi sa Annabi ya raba duniya uku, ice duk inda ka ga Balarabe ɗan Yamani ne, duk daga inda yake a duniya tataccen Balarabe ɗan Yamani. Kaga ta nan aka zo aka haifi mace wacce shi Abdulmutallab ɗin can dan a kansa na ɗan taɓo wannan aka ɗan ya fito wannan maganar, an gane. Domin me? Dan a samo ta ina aka samo ƴaƴan da suka kafa Maka, shi Abdulmutallab wacce zai aura a ina take? To a Yamani take, mutuniyar Yamani ce. Yaman ɗin nan kamar inda na faɗa ya Arabu shi ya kafa ta, shi kuma shine farkon Balarabe a duniya wanda Allah ya jefa harshensa da Larabci, duk ɗansa kuma i koya ma shi kenan ake ce musu Larabawa. To Annabi ce duk inda Balarabe yake a duniya daga Yaman yake, duk inda Bayahuda yake a duniya daga Rum yake, duk inda baki yake a Sudan yake. Wannan guda ukun Annabi ya raba duniya. To ta nan kuma ko ina suke kago yare kala kala da sauransu, kamar Yahudawa kenan. To idan muka ɗauka za mu ga cewa shi Annabi Isma'ila ɗin nan, wato wa'annan mutane da suka zo a cikin wa'annan 'ya'yan ya Arabun aka auren da mace, suka koya masa Larabci ya iya.
To har dai Annabi Ibrahim ya zo suka gina Ka'aba. To inda nake so in faɗa a nan, sai aka yi wani yaƙi. Yaƙin da aka yi, sai aka yi maka fata-fata, aka ruguza su. Wannan rijiya ta Zamzam aka cike ta da wasu kawuna na azurfa, na dinariya, irin na barewa ɗin nan wanda suke na ado. I zama ma ba rijiyar Zamzam ɗin, ta shafe, amma ƙasa ta yi, Allah ya ja ta ƙasa. To da Abdulmuɗallabi ya zo Makka, sai tarar duk sun huhu da Maka. Me suke nema? Rijiyar Zamzam. An gane? To wannan ta sa Abdulmuɗallabi da ya aure, sai ya haifi wani yaro ana ce ma Haris. Haris ɗin nan shi ne babban ɗan, sai ake ce ma Aba Haris. To shi ma ya ɗauko diga, shi da ɗansa, su tona nan, su tona nan. Sai mutanen Makka suke cewa, kai Abdulmuɗallib, ka ban mai 'ya'ya da yawa si haka, kai abtari ne, ɗanka guda ɗaya tak, in ya mutu ma shi kenan ka mutu. Su ko daga mai ɗa biyar sai mai ɗa bakwai sai mai ɗa shida. Abdulmuɗallib bai kula su ba, wannan ɗa Haris ya mutu, baƙin ciki ya ƙara a kansa. To nan Abdulmuɗallabi ya kwanta ina bacci, akwai wani hankaka wanda Allah ya turo inuna ƙabila yanda zai rufe Habila, kuma shine hankakan da Allah ya turo gun Asiya yar Mazahimu, wacce take auren Fir'auna, ike zo mata da dinariya guda biyu, ya jefo mata ɗaya koriya ɗaya ja, ice ya Asiya, ki ɗau wannan dinariya ki ɗaura, idan koriyar ta zama fara za ki auri kafiri, idan jar ta zama baka kafirin zai sa ki a cikin wuta ya ƙona ki. Kuma haka aka yi dama. Shine Asiya ta ɗauka ta ɗaura, duk alamar da ta gani sai da ya faru. To shine kuma hankakan da Allah ya turo shi wajen Annabi Dawuda. To kuma shine hankakan da Allah ya turo Abdulmutallib. Yana kwance izo idira a wani waje, sai zo kusa da fuskarsa ya ce, ya Abdulmutallib, rijiyar nan da ake nema duk maka ba wanda zai tono ta sai kai, domin rijiyar ta gidanku ce. Izar ya hankakan ikai ikawo, sai izo daidai rijiyar Zamzam, itona itona itona, sai ruwan ya rinka bullowa, ya rinka sama, yana sama, sai izo iya kushi. Abdulmutallib ice, tayi ka je ka tono ta. Abdulmutallib sai ya farka, sai ya gan shi a ɗaki a kwance, sai ya ɗauko diga ya fito. Da sassafe mutanen Makka ba sa fitowa da sawa ba, suka Abdulmutallib suka ce, kai ba ka da ɗan ma sai ka tono, to in ka tono to me za ka da ita ne? Sai ce, ku in kun tono me za ku yi? Suka ce, za mu sayi gida mu ƙara gonaki. Ice, ni ma haka zan. Suka ce, to in ka mutu ko ba mai gadon ka? A ƙarshe Abdulmuɗallabi suka fito, kawai sai ya ga inda hankakan nan ya tona masa, sai ga idansa ga wajen, sai ya sa diga da idokawa ɗaya ta biyu, sai ko ruwan ne ya tsartuwa. Mutane sai aka taru, ito ne ta ibuɗa ta, ruwan Zamzam gashi ya tono, Abdulmuɗallabi ya tono shi. Shine wannan ya ɗiba isha, wannan ya ɗiba isha, shi ma ya ɗiba isha, sai ya zauna a gun. Sai ta kai ya ce duk wanda zai ɗiba sai ya biya. Masu ƙarfin ‘'ya'ya a zo a janye shi gu ɗaya ɗiba. Ya ga abun ba zai yiwu ba, dole lalle lalle za su makarfa karfa. To ai ka san mutum da ‘'ya'ya so a wannan zamanin ba shari'a, ka san ana zaune ba shari'a, kun ƙarfi ake kawai, in gidanku sun fi ƙarfin mu su zo kawai su fin ƙarfi su tafiya su. To shine sai ya zo Ka'aba, sai i kewaye Ka'aba, ɗakin Allah, i kewaya so bakwai, i riƙe itacen ya ce, ya ubangijin Ka'aba, ina roƙonka, kai ne kake ba da ɗa kuma kai kake hana ɗa, to don girmanka, don wannan ɗaki naka, ubangijin Ka'aba, ina roƙonka ka azurta ni da ‘'ya'ya guda 11 a wata ruwaya. In har ka ban ‘'ya'ya 11, na ɗayan zan ɗauke shi in ƙurbani da shi zuwa gare ka, wato in yanka shi. Abdulmuɗallabi ya wannan bakance, shikenan sai ya tafi gida. Ina tafiya gida sai wani hatifi zo ce, ya Abdulmuɗallib, ubangijin da ka roƙa ya amsa ma, kai aure. Sai ya auri mace, sai ta haifi Abu Lahabin na cikin tabar ya daɗin nan. Sai ya auri wata, ta haifi Sayyidina Hamza, ɗaya ta haifi Sayyidina Abbas, ɗaya ta haifi Hujulu, Makamu, Mugiratu, Imai da Haris, Abu Ɗalib baban Sayyidi Ali. A ƙarshe aka haifi mahaifin Annabi Muhammadu, shine Abdullahi.
Allah ya saka.
An gane? To sai da haɗa ‘'ya'ya 13 maza zalla, haka mai Anwarul Muhammadiyya ya kawo, ita yayi maza 12, na 13 shine baban manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan ya fi ‘'ya'ya mata guda bakwai, kaga nawa kenan? 20 ‘'ya'yan Abdulmutallib.
Suka girma ga su matasa ne, ya zama duk sun girma kansu ɗaya wa'annan 'ya'yan, tafi in bi ka, tafi in bi ka. Ƙarami a ciki baban manzon Allah, kuma shi ne ɗan shekara 18.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ko ai babba ne shi ma. To gagun kwana.
Dora, dora, ƙara sama.
A ɗan ƙara kaɗan.
Eh, a ƙara, tura.
To.
Tura mana.
To Abdulmutallib gashi ya haifi 'ya'ya guda 20, kuma kamar inda yau ubangijin Ka'aba alƙawari an gane sai ya manta, sai zama idan zai tafiya zai sa 'ya'yan nan sai ya hau doki a tsakiya, su kuma su kewaye shi ana tafiya. Sai mutanen Makka idan ya taho kowa sai izo ya gaida shi, idan ya shige sai a yi da shi. Shi Abdulmutallib ya zama ba a yin abu a gabansa, kuma idan Maka za ta kulla abu dole sai an zo gunsa, saboda wa'annan 'ya'yan nasa suka zamo masu ƙarfi, suka zamo Allah ya bayi sadaukan 'ya'ya a cikin 'ya'yansa. To ya manta da wancan bakance da yawa Allah, in ka ban 'ya'ya 11 zan yanka ɗaya, to ya fi 'ya'ya 20. To yana bacci hatifin nan sai izo, ya Abdul Muttalib, ubangijin Ka'aba sarkin alƙawari ne, ya cika ma alƙawari, dan me kai baka cika ma alƙawari ba? Tashi ka je ka cika ma alƙawari. Sai ya farka. Ina farka sai kira 'ya'yan nan nasa su 13 maza, sai ce duk ku same ni a Ka'aba. Ije i zauna, duk suka zamas. Sai ya ce ku je ku yi wanka, ku sa kaya, kuma ku yi fitowar da kowa baya zaton zai koma gun mahaifiyarsa.
Allahu akbar.
Shikenan suka zo suka yi wanka, suka ci kwalliya, suka shafa turare, ya jingina bayansa da Ka'aba sai ga 'ya'yan nan suka zo suka zazzauna. Ita tashi a cikin su ice to lokacin da kan in haife ku na yi alkawari tsakanina da ubangijin Ka'aba, idan har ya azurta da 'ya'ya 11 zan yanka ɗaya. To yau ubangijin Ka'aba ya ban 'ya'ya 13, bakwai mata, ku 20. To dama namiji na ce zan yanka guda ɗaya, to ya cika mun alkawari, ni ma ya ce in cika masa alkawarinsa. Yaya za a yi a cikin kuwa zai ban kansa in yanka? Suka yi shiru. Sai ya ce to wannan ikallace ni shi zan ɗauka. Sai suka yi haka. To ka san rayuwa kowa sai yake.
Allahu akbar. Ya.
Baban Annabi Muhammadu wallahi shine i miƙe tsaye yace ya babana, ni ne ƙarami a cikinsu, ni ya kamata in baka kaina, na ɗau kaina na baka, ni ka yanka ni ka fita kunyar ubangijin Ka'aba.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Shi yasa manzo Allah yake cewa ni mai biyayya ne, dan mai biyayya, kuma wato iyayena masu biyayya.
Tabbas. Gaske.
Shi yasa manzo Allah yake cewa duk ɗan da bai da biyayya to bai cika ɗa a gun mahaifinsa ba.
Gaske.
In ka ɗauki Annabi Isma'il, Annabi Ibrahim, lokacin da zai yanka Annabi Isma'ila me yace? Sai ya ce shi ma haka aka yi mar. Allah ce ka cika alƙawarinka, ka ce da Allah ya baka ɗa ma da kayanka, to ga ɗanan ya baka. Zuwa ya ce da ɗansa ɗauko igiya da wuƙa, baba mai za ka ice? Rago zan yanka, zo mu tafi. Suna tafiya sai shi ɗan ya bi ɗan sai ya taɓa shi, sai ya tsaya, sai ce kai baka san abin da babanka zai ba? Ice ban shina ba. Ice kai zai yanka, ai kai ne ragon. Sai ce da shi ɗan to idan umarnin ubangijinsa ne ai ba zan hana ibi umarnin ubangijinsa ba.
Allahu akbar.
Sai ya bar shi a nan, sai ya sha can gaba, sai ya canza kama, sai ya tara Annabi Ibrahim, ce dattijo ba ka da ɗa duk duniya sai shi kaɗai, kuma za ka je ka ɗauka ka yanka? Sai ce a'a, ubangijin da da bai yi ni ba ya yi ni, ba da ɗan ya ban ɗa, dan ya ce in bashi dama nasa ne kuma zan bashi.
Allahu akbar.
Kaga bai samu hanya ba. Sai ce a bai kamata ba. Sai ce to kai shedan ne. Da ya danki tsaka ƙasa da yawa sai ya watsa masa. Sai ce baba ya kawo tsaka? Ya ce ina jin shedan ne. Yace ai bayan dutsen can ije, sai ya tsuguna ya tsinci tsakuwa guda bakwai, shi Annabi Isma'ila, sai ya rinka jifan dutsen duk sai da ya kafa, duk sai da ya kafa sai ya ji ƙara. To shine ake yin jifan shedan anan an je Maka, ana aka samu sunna Annabi Isma'ila kenan.
Allahu akbar.
Eh, to kaga in ka duba shi ya bi mahaifinsa shi Annabi Isma'ila. To kuma shi in ka ɗauko tarihin ma'aiki, ai ina jin a baya mun shige gunda ya zauna a tsatsan Annabi Isma'ila, ai shi manzo Allah ko yawa. To shine, to a wannan lokacin Annabi wato ainihin sai dai Abdullahi ya ɗauki kansa ibewa mahaifinsa Abdulmutallib, sai ya ce to abin da za a yi, ku duk ku matsa gu ɗaya. Duk su Sayyidina Hamza, su Sayyidina Abbas, su Abu Talib, an gane, su Mugiratu, su Maqamu, su Haris, su Wujul, su Abu Lahabin, duk suka koma gu ɗaya. Suna ta mamaki, Shi murmushi ma ike. Ya zo ya kama hannunsa da igiya irin ta tarama ɗin nan, ya ɗaure ƙafar ɗan sai di Abdullahi, ya mai da hannunsa baya ya ɗaure. A wata ruwa ya ɗora shi a gaba haka, sai ce ya babana, ɗaure hannuna kamar inda ka ɗaure ƙafata. Ice saboda me? Ice kakka yanka ni, ban sani ba in bige ka kuma in yi laifi a gun Ubangijinka.
Allahu akbar.
Ka ji biyayya irin ta iyayen manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To a ƙarshe yana ɗaura hannunsa ta baya sai ga Binta. Binta ita ta haifi Abdullahi, ita ta haifi Abu Ɗalib, baban Sayyidi Ali, 'ya'yanta biyu ne.
Na'am.
Tana zuwa sai ta ce me za a yi ne? Sai Abu Ɗalib ta ga yana kuka, sai ta ce gashi nan. To suna tsoronsa sosai, suna tsoron Abdul Muttalib. Sai ta je ta ce wannan ɗan fa bai kamata maka yanka shi ba, ga mai 'ya'ya biyar, ga mai 'ya'ya shida, ni ɗa guda ɗaya sai wancan. Yanzu idan ka yanka wannan, wannan bai daɗe bai mutu, shikenan ni ko ba da ɗana koma asalin irinka.
Allahu akbar.
Sai ce ke ma sai ki ɗawafi. Ta ce a ni ba zan yi ɗawafi ba. Ƙarshe dai ta tsinke wannan igiya. Danginta dama duk ta aika musu, ashe sai ga su suna zuwa, ai bai kamata.